Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na huɗu na marubuciya Amira Adam. Direba ne ya ce ai ba Hajiya Iya ta ce ai ba ruwa ba wallahi, idan ƙanƙara ce dole ka tsaya, in ba ka ba ka biya ni wayata. Hajiya Iya ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin sauke jakarta daga kan cinya. Direba ya ce tabɗijan, ai wallahi ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. Ya za in biya waya bayan ni ba ni na ɗauka ba? Ki binciki na kusa da ke su fito miki da wayar ki kawai. Kai direba, me kake nufi? Mutumin kusa da Hajiya Iya ya faɗa a arziki. To ka tsaya da motar nan a yi caji, don wayata a cikin motar nan aka sace ta, saboda bayan na shiga motar nan har agogo na duba, kuma ina dubawa in ga babu, ai da sake. Iya, ni fa ba zan tsaya ba, ku yi cajen ku a haka, kina ganin hadari yake haɗowa, ga iska nan har ta fara tashi. Mutumin kusa da Hajiya Iya ne ya fara magana. To wai Iya, me kike nufi? Kin ga dai ni ne a kusa da ke, shin ne kike sallaka wa sata ko yaya? Au, kai tun kafin ma a fara cajin har ka fara tsarguwa? Hajiya Iya ta faɗa. Ya ce ni babu wanda na nuna na ce ya ɗaukar min waya, amma na tabbata a cikin motar nan aka ɗauke min wayata. Hayaniya ce ta fara tashi, kowa da abin da yake faɗa. Ba shiri direba ya gangara da mota ya fakin. Sakowa ya daga motar ya zagayo ya buɗe murfin motar. Mai gida, don Allah ku sako a duba mata wayar ta, yanzu haka ma ka san mota ƙasan mota ta faɗa bata sani ba. Ba musu haka mutanen kujerar Hajiya Iya suka sako, ita ce ta ƙarshen fitowa da 'yar jakarta a hannu. Kwandasta ya sa ya shiga ya duba mata sosai, kwandasta ya duba kusan kujera lungu ƙasan kujera lungu da saƙo, amma babu waya. Cikin ƙosawa ya fito yana wa direba magana. Masta, wayar nan fa ba ta wajen can, dan na duba ni ban ganta ba. To iya, wayar ki bata nan, dan Allah ki haƙuri ki bar mu mu ƙarasa lafiya, tunda muka shigo ke kaɗai kike mana hayaniya a mota. Direba ya faɗa cikin gajiya, dan iya gajiya ya gaji da Hajiya, Allah Allah yake ya je inda zai sauke ta ya huta. Kallon shi ta ce yaro, ba naki ta taka ba ne, amma ni na fi zargin waya ta ɗauka a kai ba faɗuwa ta yi ba, tunda jakata na kan cinyata, amma yanzu ka caje min su kawai. Dafi kai direba ya yanzu iya magidanta kamar waɗannan za a hau cajewa, haba iya. Cikin ɓacin rai wani fasinja da ke gefen dama ya cika fam ya fara faɗa. Wallahi ban ɗauki waya ba, babu zindiƙin ƙaton da zai caje ni. Iya, tunda dai baki ga wayarki ba ki ɗauna annabawa mana, amma ni ko sama da ƙasa za ta haɗe babu mai caje ni. To ai kuwa ina da zargi a kanka, idan kana da gaskiya ai ba za ka yaƙi caja ba. Direba, don Allah zo ka caje mu mu yi mu tafi, wallahi na daɗe ban yi tafiyar da ta ɓata min rai kamar wannan ba, a ce daga nan kawai zuwa Lamba kamar masu zuwa Kaduna. Direba caji siye daga aljihun riga har na wando, amma ba wayar Hajiya, ba alamunta. Mutumin da ya ce ba za a caje shi ba ne ya rage an zo caje shi, amma fireki har mutanen mota suka fara zargin anya ba kuwa shi ya ɗau wayar Hajiya Iya ba. Dan tsoho mai buhu shi ma duk an caje su, amma wayar Hajiya babu ita. Cikin zakalkalewa tsohon ne ya fara magana. Amma yaro ka ba mu kunya, matashin saurayi da kai ka rasa me za ka ɗauka sai wayar tsohuwa kamar wannan, kai amma Allah wadaran naka ya lalace, gaskiya ka yi asara, an cuci ƙuruciya, wallahi matashi da kai da halin ɓera wannan bai yi ba. Cikin zafin rai matashin na ya bashi amsa, kai tsoho ina ganin mutuncinka, wallahi ka kiyaye bakinka, me zan yi da wayar tsohuwan nan, kawai dai ni ba za a caje ni ba alhalin ban ɗauki waya ba, waye sani ma wayar kora kana kashi ce. Ai kuwa lokaci ɗaya mutanen motar suka mai ca, kowa da abin da yake faɗa. Cikin hikima wani ya lallashe shi har ya yadda aka caje shi, shi ma ba wayar Hajiya Iya a jikinsa.
Sunkuyawa ta yi tana ƙara duba jakarta, duk suka zuba mata idanu cikin takaici, kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarta. Tana cikin duba jakarta wani mutumi da yake kujerar baya leko ta windo yake mata magana. Iya, kuma kin tabbata kin saka ta a cikin jakarki? Kallon shi ta ce, yaro, tun da na fito daga gida ban ciro wayata ba sai a motar nan. Da wannan yaron ya tambaye ni agogo na gaya mai, kuma ina faɗa masa na maida ta jaka. Karab kwandasta ya karɓi wanne a ciki waɗannan mutanen. Ɗan jim kaɗan ta yi ta ɗan ɗago da kanta tana kallon su, sannan ta ce, a ai ya sauka tun a Dawanau, wanda ya ce ka bashi canjin sa ya fasa zuwa Badimi, to shi ne. Wata wawuyar dariya kwandastan ya ce, ai iya ya sha da ke, sai dai ki yi haƙuri. Ai kuwa duk mutanen gurin suka ɗauka, amma gaskiya an wahalar da mu, haka kawai aka samu wahala ana ta wani caje mu kamar ɓarayi, gashi duk an ɓata mana lokaci. Ai iya sai dai ki yi haƙuri kawai, ya yi miki guzurin can. Wani mutumi ya faɗa yana daga gefen Hajiya Iya. Hajiya Iya kam kamar za ta yi kuka da baƙin ciki, cikin jin haushi ta ce, to ai ya yi wa kansa, Allah ya shirye shi ya sa ya daina, don Allah ku yafe ni, dama na yi tunanin wani ku ne ya ɗauka. Dukkansu suka amsa da babu komai iya, komai ya wuce, sai dai ki ƙara kula da kayanki. Ɗaya bayan ɗaya kowannensu suka fara shiga mota, kwandasta ya shiga shi ma suka hau titi. Shiru ne ya biyo baya, ba mai cewa wani ufan. Tafiya suka yi ba mai yawa ba suka zo gidan mai, lokacin har an fara kiran sallar magariba. Mai suka sha, kowannensu ya yi alwala ya sallah suka gabatar. Daga can tsallake wata mai abinci suka hango, wasu suka siya, waɗanda kuma suka kusa sauka kuma ko tsallakawa ma ba su yi ba. Sajiya Iya sun ci abinci sun yi ba su suka bar gurin ba sai ƙarfe 8:10. Kowannensu sai da ya gabatar da sallar isha'i. A lokacin iska ta fara kaɗawa, hadari ya fara haɗowa. A gaggauce suka hau mota, direba ya take suka bar wajen. Ganin hadari na ƙara haɗowa ya sa direba ya ƙara wa motar wuta, gudu yake kamar zai tashi sama. Ganin gudun nashi ya yi yawa ya sa mutanen cikin motar suka mai magana don sassauta gudun ya yi, amma ba dan ya so ba ya sassauta. Suna nan cikin tafiya aka fara yayyafi, ganin haka ya sa direba ya ƙara ba wa motar sa wuta. Cikin faɗa Hajiya Iya take masa magana ita da wasu fasintoci guda biyu. Kai malam, kashe mu za ka yi ne? Wannan gudun da kake kamar za ka tashi sama, ka bi da mu a hankali mana. Idan ruwan sama kake wa gudu, tun da har an fara yayyafi dole sai ya riske mu. Da tuntuni ba ka yi gudun ba, ido na ganin ido, sai yanzu da dare yayi, sannan ai ba ta hana zuwa. Hajiya Iya ce ke wannan maganar, ko ta kansu ma bai bi ba, tuƙinsa yake yana ‘yan waƙe-waƙensa. Ai kuwa ba su yi aune ba sai ji suka yi mota ta ba da wata ƙara. Motar Hajiya Iya ta yi taho mu gama da wata motar bus. Hayaƙi ne ya fara turnike wajen gaba-gaba. Gurin mazaunin direba gaba ɗaya suka ɗau salati, masu ihu na yi, masu addu'a na yi. Cikin hanzari kwandasta ya buɗe murfin motar suka fara fita. Hajiya Iya dai sai wasu mutum biyu ne suka ɗauko ta, don gaba ɗaya ta ruɗe ta gigice, idan ka ganta ma ba za ka yi tsammanin tana cikin hankalinta ba. Ita ma ɗaya motar mutanen cikinta fitowa suka fara yi, kowanne zuciyarsa fal fargaba. Gefen titi suka koma suka bar kwandastoci da direbobi, kowanne su yana kunna fitila yana duba irin matsalar da motarsa ta samu. A ɓangaren Hajiya Iya kuwa tana can an shimfiɗar da ita jikin wata bishiya, tana sauke numfashi da ƙyar, sai jero addu'a take ba ƙaƙƙautawa, tana sakin wannan za ta kama wata addu'a. Hatta ta shiga banɗaki ta maimaita ta ya fa ƙirga. Allah cikin ikonsa babu wanda ya ji mummunan ciwo, yawancinsu buguwa ce. Mutum biyu ne suka samu kurjewa daga direba sai na kusa da shi. Hajiya Iya ma kafar ta ce ta bugu, amma ganin yadda motar su ta yi lokacin da za su yi accident ya sa ta ruɗewa tana tunanin ta ji mugun ciwo.
Sannan suke ta jero mata wani matashi kuma yana ta mata fifita da gefen rigarsa. Ji ta abu na yawo daga cinyarta har zuwa tafin ƙafarta. Cikin ruɗewa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Wayyo ni Allah, ashe ajali ne yake kirana. Kai ciwo duniya, kai ciwo abin da zai ƙare mu cikin duniyan nan. Mutuwa ƙarshen kowa, ashe ajali ne ya jawo ni. Shi ya sa Habibu ya hana ni tahowa na ƙi yarda da maganarsa. Yanzu shi kenan ni da Habibu sai a lahira. Allahu akbar Habibu, na yafe maka duniya da lahira. Dama ni ba abin da ka mun, kullum cikin kyautata mun kake. Allah ya shirya ma zuri'arka Habibu, ni kam tawa yau ta ƙare." Ganin irin surutun da Hajiya take ba mai ƙarewa ba ne, ya sa wani daga cikinsu ya katse ta. "Iya dan Allah ki kwantar da hankalinki, duk cikin motar nan babu fa wanda ya ji wani matsanancin ciwo, ko akwai wani guri da yake miki ciwo ne?" Cikin ruɗewa Hajiya ta fara magana, "Yaro ni fa tawa ta zo ƙarshe, don Allah ku kira min Habibu a waya mu yi bankwana da shi, don ni nan cikin jikina nake, cikin jini nake tsamo-tsamo, kun ga da jinin mutum ya ƙare ai sai mutuwa." Hajiya Iya ta ƙara rushewa da kuka. Ai kuwa nan da nan hankalinsu ya ƙara tashi jin Hajiya Iya ta ce cikin jini take. Da sauri wani ya saurayi ya ciro wayarsa ya kunna fitila. Dama wani dattijo ya kunna tashi fitilar amma bata yi hasken wannan ba. Cikin tashin hankali matashin nan ya ce wa sauran mutane, "Don Allah yanzu me abin yi? Ni fa tsoro nake ji tunda kun ji ta ce jini ne yake zuba a jikinta, ga mu cikin dokar daji. Etuwas ko mu duba ta mu gani ina ne ta ji ciwon, in ya so ko ɗan kwalinta sai a sa a ɗaure, ai ba ma zuba mata ido tana fama da ciwo a jiki ba." Haska ta saurayin ya yi, mutum biyu daga cikinsu suka fara duba ta. Duk wannan abin da ake yi Hajiya Iya ba ta daina surutai da addu'o'i ba. "Kun gani fa ban ga wani jini a jikin baiwar Allah nan ba, ko kurjewa ban gani ba, sai dai ko buguwa." Ai kuwa Hajiya Iya ta karab ta karɓe. "Wayyo Allah na, ga jinin nan fa ta wajen ƙaurina, don Allah ku biya min kalmar shahada. An ce duk wanda ya zo gangarar mutuwa a dinga biya mai ita har sai ya daina numfashi." Sai kuwa ta fara faɗin la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Nan ta fara addu'ar shiga banɗaki da dai sauransu. Ai kuwa Hajiya Iya ta ƙara ruɗewa, ta ƙara ruɗa musu kuma ciki. Daga cikinsu ne wani ya yi ta maza ya zauna gefen Hajiya ya rungumo ta jikinsa yana ƙara duba wajen ƙafafuwanta tunda ya ji ta ce ƙwaurinta na zuba. Yana sanya hannunsa ya ji danshi, dama daidai gun da Hajiya Iya ta bugu ne. Ai kuwa ta ƙara fashewa da kuka, wannan karan har da sharce majina tana shashsheka. "Ku ɗan hasko min sosai, kamar fa fitsari ne ta yi." "Fitsari fa," suka amsa gaba ɗaya. "Eh fitsari ne, ina jin tsoratar da ta ne, amma ba wani jini, kawai dai ta ruɗe ne." "Kuma daina cewa fitsari ne don ku kwantar min da hankalina, ni na san jini ne, kun faɗa haka ne kawai don ku ɓoye min, ya za in yi fitsari ido biyu kuma ina cikin hankalina?" Hajiya Iya ta sharce ƙwalla da gefen rigarta cikin kuka ta ƙara faɗin. "Ni fa yanda nake jin ƙafar nan tawa, na san ta kakkarye, ni dai don Allah ku kira min Habibu ya zo mu gana, ba na son in mutu ban ƙara ganin fuskar Habibu na ba." Ga dukkan alamu sun fara gajiya da sumbatun Hajiya Iya, cikin ƙosawa suka ce, "To Iya, ta yaya za mu kira miki wayar Habibun bayan ɗazun nan aka nemi wayar taki aka rasa?" "Ba na gan ku da wayoyi a hannu ba, don Allah ku kira min shi, akwai wasiyar da zan bar masa." "To shi kenan, ki kwantar da hankalinki, zan kira miki shi, amma sai kin yi shiru. Ko kina son a kira shi ya ji kina kuka hankalinsa ya tashi ne?" Wani mutum ne daga cikinsu ya tsuguna yana rarrashin Hajiya Iya don ya lura ta tsorata sosai, idan ba da rarrashi ba sai su wuni su kwana a wajen. Kamar ƙaramar yarinya sai ta yi saurin girgiza kai tana faɗin, "A'a na yi shiru, wallahi na daina, ba zan ƙara kuka ba." Suna nan tsaye sai ga direba da Kwandastansa sun ƙaraso, kowannensu fuskarsa babu walwala, kamar haɗin baki suka fara tambayar su, "Yaya direba, da fatan dai babu wata matsala ko?" Direba ya ce, "Eh to wallahi 'yar matsala don akwai ta. Abin da ya ƙone yanzu haka ma na yi na yi ta tashi taƙi. Sai dai akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye nan gabanmu. Idan muka ɗan tura ta za mu samu mu ƙarasa. Matsalar da ya yi dare ya yi ne tunda na tabbata yanzu 10 saura. Sai dai ko idan mun samu wata motar mu saka ku a ciki ko mu ƙarasa mu gani ko za mu samu mu saya mu saka." Kamar waɗanda ruwa ya cinye su babu wanda ya iya magana cikinsu. Waɗanda suka ɗauko Hajiya Iya lokacin da wuta ta tashi yanzu ma su suka ƙara ɗauko ta. Suna zuwa bakin mota za su sa ta, Hajiya Iya ta tokare da hannu haɗi da ƙara fasa kuka tana faɗin, "Wayyo Allah na, jama'a za su mai da ni cikin mota ta ƙone da ni. Jama'a ku taimake ni, ku kawo min agaji. Habibu ka zo ka kawo min ɗauki." Wannan karin ba wanda bai yi wa Hajiya Iya dariya ba don sosai ta rikice iya rikicewa. Wata motar bus ce ta zo wucewa, direban su ya tsaida ta, amma ina sai hon ya yi musu domin motar cike take da passengers. Tsoho mai buhu suka gani ya miƙe gefen titi yana tafiya da ɗan buhunsa maƙale a mata. Da ƙarfi suka kwala mai kira, "Baba, ina za ka? Ka bi gefen titi." Jiyowa ya sai da ya kare musu kallo tsaf sannan ya ce, "Yara, duk duniya babu abin da na fi tsoro kamar hatsarin mota. Yanzu kuma Allah ne ya auna arziki da kwanan mu a gaba. Don haka ni na yanke hukuncin na tafi da ƙafa. In ya so idan Allah ya yi na ƙarasa, to idan kuma ta Allah ta kasance shi kenan." Baba, wannan fa ba mafita ba ce, ka zo ka shiga mota kai da Iya sai mu tura ku tunda direba ya ce akwai wani ɗan ƙauye a nan gaba. Kai yaro, raba kanka kaji, idan ka ganna lahira kai na akai. Zungui-zungui tsoho mai buhu ya ci gaba da tafiya da ɗan buhunsa a maƙale. Yanzu haka za mu sa ido wannan tsohon ya bi wannan tsohon daren ya miƙa cikin daji. Kun san fa idan mutum ya tsufa tunaninsa da na yara duk ɗaya yake zuwa. Wani mutum ya faɗa yana daga gefe gunda aka ƙara zaunar da Hajiya Iya domin ta ce ita da mota kan haihata haihata. Gaskiya kan ba zai yiwu ba domin alhakin tafiyar ko duk ta rataya a wuyana tunda ni ne mai motar kuma na karɓi kuɗaɗen ku. Direba ya faɗa cikin halin jimami da gajiyawa. Kai mai gida, mu je mu taho da tsohon nan ko ya ƙi ko ya so don ba za mu biya ta tashi ba. Wani saurayi ya faɗa yana mai da wayarsa aljihu. Ai tsoho na jin an ce za a taho da shi ya watsar da buhun hannunsa ya take ƙafarsa ya manna da gudu. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yawon Sallar Hajiya Iya, domin kan kun ji dai kuma kun gani yadda Hajiya Iya ta fara wannan yawon sallar nata, amma kuma dai kamar bata fito daga gida da bismillah ba. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam.